Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na mai sauraro na. A yau ma ga ɗauke da wannan katafaren gidaje masu tarin albarka cikin ƙwaryar birnin Kano mu ta Dabo, garin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan unguwa ta mu ta Na'ibawa, titin ɗan Hassan ɗan uwana, kusa da titin bypass ɗan uwana. Dab ike da bakin titi ɗan uwana. Kana shan wannan kwanar ɗan uwana sai titin, ga yaran nan suna wasa a gurin. Sannan kuma gidajen nan guda biyu ne ɗan uwana, ka gansu ko? Ɗan uwana, ka gansu? Abin da yake cikin wannan ɗan uwana shi yake cikin wannan. Ma'ana abin da yake cikin wannan gidan shi yake wannan gidan ɗan uwana. Dukkan su komai nasu iri ɗaya ne ɗan uwana. Abin da ke gidan Goje shi ke gidan Ƙaura. Sannan kuma masha Allah tabarakallah, kaga gidan farko kenan ɗan uwana, ka gan shi? Sannan kuma akwai public ɗan uwana, kaga wannan shine banɗakin waje, ka gan shi ko ɗan uwana? Shine banɗakin waje ɗan uwana. Sannan idan ya ka ɗan uwana, zan baka ainihin cikin gidan kenan ɗauke da tafka tafkan ɗakuna guda kusan uku ɗan uwana da katafaren falo ɗan uwana. Kowane ɗaki kuma ɗan uwana, masha Allah tabarakallah, akwai banɗakuna guda biyu cikin gidan gabaki ɗaya, banɗakuna guda uku ne, sannan da kicin na zamani, sannan ga wuta ga ruwa unguwar ɗan uwana, ga kuma tsaro. Kaga irin yanayin sararin samaniyar ginin, ka gan shi ko ɗan uwana, wanda nake ce maka ɗan uwa ba ya masa zubin wasa ba ɗan uwana, ka gan shi ko? Na ce maka ga general public ɗan uwana, ga kuma tsakar gidan kenan ɗan uwana, gurin parking ɗin mota, sannan ga katafaren falo da nake baka labari ɗan uwana, bi ni sannan a hankali ɗaya bayan ɗaya zan baka su ɗan uwana. Kaga ɗakin farko kenan ɗan uwana, kaga ɗakin farko, masha Allah tabarakallah, kaga ɗakin farko, ka gan shi ko? Masha Allah tabarakallah, ka gan shi? Ka gan shi? Ga kuma sararin samaniyarsa ɗan uwana, kaga sararin samaniyarsa. Na ce maka guri fa yayi albarka ɗan uwana, wanda na tabbata ɗan uwana gurin nan fa ko da kuɗin ka ɗan uwana sai da rabon ka ɗan uwana. Kaga banɗakin farko ko? Sannan kuma ga ɗan kayan cikinsa ɗan uwana. Sannan idan ni haka zan baka ainihin katafaren falon gami da banɗakuna na zamani ɗan uwana. Haka katafaren falon nake baka labari, ka gan shi ko? Na ce maka guri yayi albarka, ka gan shi ko ɗan uwana? Wannan shine katafaren falon ɗan uwana. Sannan idan ni haka zan baka ainihin gurin ɗan wanke wanke, ka gan shi? Gurin ɗan wanke wanke ne ɗan uwana, ka gan shi? Ko gurin sa injin wanki ɗan uwana na zamani. Sannan na ce maka ga ainihin katafaren falon, ka gan shi ko? Ɗan uwana, ka gan shi ko? Mai gidan ina buƙatar naira miliyan 15 ne kowane ɗaya, amma da yiwuwar za a zauna a sasanta da izinin Allah ɗan uwana. Naira miliyan 15 kowane ɗaya ɗan uwana, ka gan shi ko? Idan nake jujjuyawa a cikinsa ɗan uwana, na ce maka ɗakuna uku ne tafka tafka game da katafaren falo da banɗakuna na zamani. Mai neman ƙarin bayani sai tuntuɓe ma kan lambobi kamar haka ɗan uwana: 070 67 333411 ɗan uwana, ita ce lambar wadda za a iya tuntuɓa ma kan wani gida mai tarin albarka ɗan uwana. Kaga ainihin ɗaki na biyu kenan, ka gan shi ko ɗan uwana? Ka gan shi? Na ce maka shi ma kuma da banɗakinsa, ga sararin samaniyarsa ɗan uwana, sannan ga kuma banɗakinsa shi ma da za su shafi da juna, ka gan su ko ɗan uwana? Sannan idan ya ga ɗan uwana zan baka ainihin ɗaki na uku, ka gan shi ko ɗan uwana? Wannan shine ɗaki na uku ɗan uwana. Na ce maka abin da ke gidan Goje shi ke gidan ƙaura, komai nasu iri ɗaya ne ɗan uwana. Kaga ainihin ƙasansa sannan ina.